Assalamu alaikum everyone, and welcome to another episode of Hausa English classes for secondary school students on integrated literature. Darasinmu na yau, yau ma sauti za mu kalla. Yau za mu kalli sautin S da kuma Z, sautin S da kuma Z. Ya ake gane sautin S ko Z a kalma, tunda wani lokaci spelling yakan zo da S amma kuma ba S ake faɗi ba. Wani kuma yakan zo da Z amma kuma yakan ɗauka wani sauti daban. So ya ake tantance waɗannan sautukan a cikin kalmomin Turanci? So sai aka kawo waɗansu formuloli na pronouncing S. Aka ce idan ka ga, aka ce the usual letter for spelling S is S. Dama normally S ne dai aka gani an san sautin S shine zai fito, as in C ko bus. Amma kuma sai aka ce there are also some other spellings such as SC. So akwai wani lokaci S da C in suka zo, in fact S da C in suka zo sukan iya ɗaukan sautin S. Ita ma C ta iya ɗaukan sautin S, ita ma X da kuma double S duka suna iya ɗaukan sautin S. To ita kuma Z fa? Ita kuma sai aka ce Z, the usual letter for spelling Z is Z or double Z. So aka ce normally ita sautin Z dama aka ga letter Z shine za a faɗi Z ko kuma double Z. To amma nan wajen akwai ɗan bayani. Double Z, yawanci kalmomin Turanci masu double Z ba kalmomin Turanci ba ne asali. Yawanci kalmomin Italian language ne, kamar pizza ko paparazzo. So pizza double Z ne, amma asali pronunciation ɗin Z ɗin farko za ka mai da ita letter T. Z na biyu kuma za ka mai da ita letter S, to ta zama pizza. Haka ake faɗin pizza. To amma in an samu, za a iya samun wasu kalmomin 'yan kaɗan na Turanci masu double Z. Akwai su, akwai su amma 'yan kaɗan ne. So su ma idan double Z ya zo sukan ɗauka Z. Yawanci double Z yana zuwa ƙarshe ne, kamar fees. To sai aka ce as in zip or dizzy. Yau to kun ga kamar dizzy. Amma ba kowane ba ne gaskiya, tunda kamar yadda na faɗa akwai wasu kalmomi wanda aka aro daga yaren Italy. To su ba Z suke ɗauka ba. Sai aka ce in many cases Z is also spelled with the letter S. To kun ga kuma wani lokaci S takan koma Z, kamar plays. Za mu zo mu ga me yasa. Lose, rose, but never at the beginning of a word. Misali idan S ta zo, ita wannan ba a samun letter S ta zama Z, ta zama sautin Z in ta zo a farkon kalma. Shi ba a samu wannan. So there are also cases where Z is spelled with X. Yi mana, akwai lokacin in ka ga X a kalma, to sautin Z zai zo, amma ba Z ne kaɗai ba. Sai aka ba da example as in exact ko exalt, exam, xylophone. So za mu ga me yasa ake ɗaura musu sautin Z. Abu ɗaya daga ciki shine idan X ta zo farkon kalma, to tana ɗaukan sautin Z ne kawai. Tana ɗaukan sautin Z kamar wannan kalman xylophone ɗin nan. In dai X ta zo farkon kalma, tana ɗaukan sautin Z ne kawai. Sai aka ce word contrast, ana so a bambance sautin S da sautin Z. So sai aka kawo wasu kalmomi masu ɗan kamanceceniya wanda ɗaya sautin Z yake ɗauka, ɗaya kuma sautin S yake ɗauka. Sai aka ce pronounce the following words, making sure you realize S and Z correctly. So ga S ga kuma Z, to duka nan an kawo wanda aka kawo su suke ɗauka, sautin S suke ɗauka, wannan kuma sautin Z. So ga su, soon, his, said. To dama wannan nake so nuna muku. Use. Shi use yakan iya zama noun, yakan iya zama verb. Idan yana noun ne zai zama use. This is the use of coming to school. To amma ku kalle shi a nan. Nan kuma sai ya zama use, sai ya zo da sautin Z. Idan ana amfani da kalmar kenan a matsayin aiki. I am using, kai ma using kake cewa. I am using, kaga is ɗin ta koma Z. To shi ko ka ce I will use this biro. This is the use of this biro. I will use this biro. So akwai inda use take zama da S, akwai inda take zama kuma da Z. Idan ko noun ne ko verb ne, kamar dai ga yanayi da suka kawo misali. Sai aka ci gaba da kawo misalan, ga su nan: cousin da kuma cousin, ice, eyes, gracing, grazing, grace, graze, loose da kuma lose. To wannan kalmomin su biyu su mutane suna yawan mistake. Wannan loose mai double O shi yana ɗaukan sautin S ne, kuma ma'anar shi ba ɗaya ba ne da wannan mai single O. To mutane yawanci ko suna typing ko suna rubutu za ga suna mixing waɗannan kalmomin. Shi wannan loose shine ai sakwa-sakwa da abu, kama a ɗan kwance abu shine loose. Wani lokaci akan yi amfani da kalma a nuna cewa mutum kanshi ya ɗan kwance, irin wanda bai da ɗan hankali haka, sai a ce his head is loose, is loose. To sautin S yake ɗauka mai double O. Wannan shi kuma lose, rashi, shine mai ɗaukan Z. So mutane suna yawan kuskure wajen pronouncing waɗannan kalmomin. So aka ci gaba, ga sunan seal, zeal, sink, zinc, sewn, zone. So ga sunan niece da knees, fussy, fuzzy. Sai na ƙarshen shi ma yawanci mutane ba san wannan ba. Shi house, gida, a Turanci yakan aka iya amfani da shi a matsayin aiki. Misali, this is a house. Kun ga a nan wajen ya zo a matsayin noun ne, a matsayin object. This is a house. This is my house. A matsayin noun kenan yana ɗaukan sautin S. To amma a Turanci za a iya, idan misali za a ce an sa mutum a cikin gida ko an ba shi gida ko wani project da gwamnati suke yi, za a iya amfani da shi a matsayin noun. A ce we will house you, we will house you da sautin Z. Ma'ana za mu maka providing, za mu baka gida ko kuma za mu sa ka a cikin gida. To house yakan zo da sautin S ko Z depending on yadda kake amfani da kalma. In noun ne to S zai ɗauka, in verb ne. Haka ma idan plural ne. Plural ɗin house ba houses ba ne. Shi plural bai ɗaukan sautin S, yana ɗaukan sautin Z ne. Houses, houses. In ka duba dictionary haka za ka gani. To sai aka ci gaba da kawo formuloli, aka ce the letters C, S or SC almost always stand for S when they come before I or Y in a word. So letter C da S da SC sukan ɗauka sautin S, amma idan suka zo kafin letter I ko letter Y, in suka zo kafin letter Y ko letter I, sukan ɗauka sautin S, especially ita C, especially C. Idan C ta zo sai kuma I ya biyo bayanta, to yawanci wannan C ɗin takan ɗauka sautin S ne. Ko C ta zo sai Y ta zo, to wannan C ɗin takan ɗauka sautin S. Kamar to kuma kamar center, ita kuma E ne ya zo. Yawwa, ya kamata su sa da E, ya kamata su sa da E, ba sun manta ne gaskiya. Amma E da I da Y da E ne gaskiya ya kamata. Amma A da U da O shi wannan gaskiya na ɗaukan sauti daban ne, za mu zo kan shi. So ga center, ga scene, ga cent. So kun gani sun manta da E. Ga civil, ga circle, ga cyst, ga cynosure, ga side. So wayannan formulas ne ake baku. Sai aka ci gaba, sai aka ce but when C, S or SC comes before A, O or U, it stands for K, as in the following examples. Ma'ana it stands for K, yana ɗaukan K sound. Ma'ana ga nan car, call, come, cool, cup, cut, ga su nan dai, scatter, scarf, scold, skull, sculpt. So kun ga wannan formula ne, in ka ga C da A zai wahala wannan C ɗin ta zama S, amma za ta iya ɗaukan K, za ta iya zama K sound. Kaga C da U, to zai wahala wannan C ɗin ta ɗauka sautin S, sai dai ta ɗauka sautin K. Sai yawanci haka ne a Turanci. Har ila yau kuma sai aka ce when S is used to form the plural of a regular noun or verb in the third person singular which ends in p, f, t, th or k, it is pronounced as S. To me yasa aka ce idan S Ta zo a matsayin plural na noun ko kuma ta zo a matsayin third person singular a sentence kenan, a verb, tana ɗaukan sautin S ɗinta. Amma idan ƙarshen asalin kalman P ne ko F ne ko T ne ko th, ma'ana sautukan su kenan, ko K. To me yasa aka ce S ne? In kuka tuna, mai maganan vibration, cewa in ka ɗaura yatsanka a maƙogwaro, akwai sautukan da in ka faɗe su maƙogwaronka zai vibrating, akwai wanda kuma in ka faɗa maƙogwaronka ba zai vibrating ba. To in kuka lura da waɗannan sautukan dukansu, in ka ce p, in ka ce p ko f ko t ko th ko k, duk in ka faɗe su ka ɗaura yatsanka a maƙogwaro, za ka ji babu vibration, babu vibration. To haka ita ma ita S ɗin, S sound ɗin, ita ma ka faɗe ta ba vibration. To shi yasa suka zo a haka. In asalin kalmar, misali cap, singular cap, ta ƙare da p, to wannan p ɗin in ka faɗa babu vibration. To plural ɗinta kuma S, in aka ɗaura S, to za ta tsaya a matsayin sautin S ne, saboda ita ma S ɗin ba ta da vibration. So mara vibration yana tafiya da S, mara vibration yana tafiya da S, saboda ita ma S ɗin babu vibration. So ga sunan caps, a ba za ka ce caps, ba ka ce caps ba, ba ka ce chiefs, sai dai ka ce chiefs. Ba ka ce pots ba, ba ka ce books, ba ka ce books, sai dai ka ce books da sautin S, saboda ƙarshen kalmomin nan duka ƙarshen su babu vibration, sautin bai da vibration. To sai kuma aka ce, but if S is to form the plural of a regular noun or verb in the third person singular which ends in b, d, g, v, t, wa'annan duka in ka faɗe su zaka ji akwai vibration. In ka ce b, d, g da v da t, akwai vibration. Amma dai banda wannan t ɗin, ita ba ta da vibration. M, n, wannan ita vowel ne dama, ita vowel, duk wani vowel na da vibration. Sai wannan akwai kuskure, wannan sautin akwai kuskure, ba wannan sautin ba ne, ɗayan ne, ɗayan ne mai kama da small letter D. To shine. So sai aka ce idan kalmomin sun ƙare da waɗannan sautukan, to z, S ɗin za ta ɗauka sautin Z. Kar ku manta, S muke magana yanzu. So S ɗin za ta ɗauka sautin Z tunda muna magana plural ko third person singular, kuma duka suna zuwa da S a ƙarshe ne dama. So S ɗin za ta ɗauka Z, saboda ita ma Z in ka faɗi Z akwai vibration. To bari mu ga misalai. So sai ga misalan na an kawo, ga sunan: cabs, cards, dogs, valves, songs, balls, boys. Kun ga ita ma Y, in Y ta zo da S a ƙarshe wani lokaci, wani lokaci amma tana ɗaukan wannan sound ɗin S. Yawanci in ta zo da O ko da U, kamar yadda yake a can, C da U, C da O, C da U, C da A ba sa ɗaukan S, S sound a farko. To haka shi ma wannan, idan Y ta zo ƙarshen kalma amma ya zama cewa O ne ya biyo ta ko A ko U, to S ɗin ita ma ba ta ɗaukar sautin S ba, sai ta ɗauka sautin Z. Saboda haka kuskure ne ka ce boys, sai dai ka ce boys. Ita wannan S ka ɗaura mata sautin Z. So ga sauran examples ɗin nan. So kun ga wannan clothes, clothes. Shi yasa na ce wancan sautin akwai kuskure, wancan sautin suka kawo na theta akwai kuskure, bai kamata ba, shi ya kamata su kawo ba. So kuma kun ga T ɗin ita ma da suka kawo, babu T, babu T, ba T, ba T suke so su rubuta ba, wani sauti ne daban suke so su rubuta. Babu, saboda T, in kalma ta kare da T, T ba ta da vibration, saboda haka S za ta ɗauka. To a can baya sun ce hadda T, to babu T idan S za ta ɗauka Z. Idan S za ta ɗauka Z, babu T gaskiya. So kuskure ne suka a can baya. Sai kuma a kawo wani exception, wani unusual wannan manner. Aka ce Z is realized in the following words. Misali, exact, exhort, exhibit, exhaust. To me yasa a nan X ta ɗauka sautin Z? Idan kuka lura, duk sautin da suke zuwa a gaban X ɗin, sautin da ke zuwa bayan X ɗin vowels ne.
Vowels ne. Idan vowel ta zo bayan an rubuta X, misali EX, sai kuma vowel ta zo, misali A ko E ko E sound, saboda wannan H ai ba faɗinta. Ka kumanta, sound muke magana ba spelling ba. Sound muke magana ba letters ba. Nan ma ai H ba a faɗinta, sai dai wannan exhaust ɗin. So idan aka samu X sai vowel ta taho, to wannan X ɗin tana komawa Z. Kamar misali ka haɗa G da Z, exact. Sai suka ce in these words X is pronounced as gz, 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 ba Z ba kawai, gz idan X ta zo kenan. To sai aka kawo exercise, aka ce from the words lettered A to D, choose the one that has the same sound as the one underlined. So number one, sai aka ce books. So ga options ɗin nan: shelter, sell, boys, zoo. To books an yi underlining S. To me ne ya zo kafin S? K, K sound. Kuma K sound ba ta da vibration. So da haka wannan S ita ma babu vibration. Kuma tunda babu vibration, C ba zai zama ansan ba. C ba shi ba ne ansan, tunda C boys ne. Wannan S ɗin ta zo ne da Z. Wannan kuma dama Z ne ai. Wannan kuma dama ba S ba ne, shi ne wannan shelter. So ga ansan nan B, sell, sell. Su ne suka zo da sauti iri ɗaya. To sai aka ci gaba, aka ce razor, razor, an yi underlining Z. To sai nan aka ce ga girls, cats, cups, house. In kuka lura da B da C da D duka sautin S suka ɗauka, ba sautin Z ba. Saboda T ba ta da vibration, so S ne. P ba ta da vibration, so S ne ita ma take, sautin S ne. House a matsayin noun ya zo, so shi ma wannan S ɗin ya ɗauka sautin S ɗin ne, ba sautin Z ba. Amma girls, saboda L, in ka faɗi L, L akwai vibration, so saboda haka ita ma S ɗin nan mai vibration ce, ma'ana ta zama Z, ta zama Z sound. So A shine answer. Number three, dogs. G ɗin tana da vibration, saboda haka S ɗin ita ma za ta ɗauka vibration, ma'ana ta koma Z. To sai mu gani A, C, a wannan ba daidai ba ne. Sheep shi ma ba daidai ba ne. Zoo shine daidai. To akwai kuma irin shi child. To kun ga zoo shine answer. Sai number four, cats, cat. T ɗin ba ta da vibration, saboda haka S ɗin ma ba ta da vibration, ma'ana S ɗin ta tsaya a matsayin S. So zebra ba daidai ba ne. Church ba daidai ba ne. Shoes, shoes ba daidai ba ne. Sad, sad. So wannan shine correct answer. Sai na ƙarshe, rise, rise. To mun manta mun faɗi wannan ba. Idan S da E ta zo a ƙarshen kalma, amma a ƙarshen kalma kawai, idan S da E suka zo ƙarshen kalma, to wannan S ɗin Z kawai take komawa. In dai ta zo ƙarshen kalma, tana komawa Z. Rise, rose, duka lose tana komawa Z, amma banda wancan lose ɗin, saboda shi wancan akwai double O. Amma in dai ta zo ƙarshen kalma, to 99% tana zama Z. So rise, wannan S ɗin ta ɗauka tana zama Z ne. Sai aka samu rice, wannan IC ne, so S ne wannan. Price, ita ma C ne wannan, sautin S ne. Pass, ita ma sautin S ne. Rose, to kun ga kusan duk iri ɗaya ne dama, sun ƙare da SE, SE. So wannan ne C ne answer, rose.
So insha Allah wannan shine ƙarshen darasinmu akan sautin S da kuma Z. Sai kuma Allah ya kama darasi na gaba. Mu huta lafiya.